Ta gabana ina ganin ku, wa min khalfi, kuma ta bayana ma ina ganin ku. To kaga annabi yana ganin su ta gaba in ya juyo, sannan kuma in ma bai juyo ba yana ganin su ta baya. To sannan sai manzon Allah ya rantse, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. To shi Mujahid ya ce kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance idan qama fi salati, idan ya tsaya ga sallah, yara min khalfihi, yana gani ta bayansa, kama yara min bayni yadayhi, kamar yadda yake gani ta gabansa. To magana ta kare, wannan kaɗai ya ishe ka hujja. Sai ya ce wa bihi fussira qawluhu ta'ala fi shu'ara, da wannan ne aka fassara aya ta 218 na suratul shu'ara, inda Allah maɗaukaki yake cewa wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Yace wa fil Muwatta, kuma babu shakka wannan ya zo a littafin Muwatta anhu, an samu hadisi daga manzon Allah. Wannan hadisin shine hadisin 374 a littafin Muwatta anhu alaihi salam. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wannan hadisin, hadisin Mujahid yana littafin Muwatta, kaga ya taho mursalan, da yake cewa anhu yana nufin wato an Mujahidin. Yanda hadisin ya zo an Mujahid fi qawlihi, inda Allah yake cewa wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujuda. Kala sai ya ce kanan nabiyu, kaga kenan Mujahid ne yake faɗa, ba wai ya ruwaito hadisin daga manzon Allah ba ne. Mujahid ba sahabi ba ne. Idan yayi magana kaga maganar ba ta zama hadisin manzon Allah, sai dai magana ce tashi yake bayani, duk da cewa akwai hadisin. Yace yara min khalfihi fi salati kama yara min bayni yadayhi. Haka hadisin ya zo a littafin Muwatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani ta bayansa idan yana sallah kamar yadda annabi yake gani ta gabansa, salawatullahi wa salamuhu alai. Sai ya ce yana cewa inni la'arakum min wara'i zahari, ni lallai ina ganin ku ta kewayen bayana. To wannan hadisin ya zo ta riwayar Anas bin Malik, ya zo ta riwayar Anas bin Malik, wanda aka sari riwayoyin da aka samu game da wannan bayani hadisin Anas ne. Anas bin Malik an Abi Zinad an al-A'raj, kuma aka samu an Abi Huraira. Hadisin Abu Huraira ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, manzon Allah ya ce, hal tarawna qiblati ha huna, shin kun ga alƙibla ta ɗin nan ta nan? Fa wallahi, na rantse da Allah, ma yakhfa alayya ruku'ukum. Wata annabi yana gaya masa sahabbai ya ce kun ga alƙibla ta, gashi na fuskanci nan, ina kallon gabana, kar ku ɗauka iyakar abin da Allah ya sanar da ni kenan. Sai da annabi ya rantse, fa wallahi, na rantse da Allah, ma yakhfa alayya ruku'ukum, dukkanku da kuke sallah a bayana, ruku'unku bai ɓuya gare ni ba, wala sujudukum, haka nan ma sujudar ku bata ɓuya gare ni ba. Kaga yana nuna kowane mutum ɗaya annabi yana ganin sa ta gaba, kuma ba juyawa yayi ba, amma yana ganin ruku'un sahabbai, yana ganin sujudarsu. Yace inni la'arakum wara a zahari, lallai ni ina ganin ku ta kewayen bayana. To wannan hadisi na Abu Huraira kenan, yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo shi a babul amr bi tahsini salat wa itmamiha wal khushu'u minha wal khushu'u fiha, shine hadisin 424, kuma yana Sahihul Bukhari, babu izatul imami nasa fi itmami salati wa dhikr al-qibla, hadisin 418. Kaga kenan al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito. To zaka gani a Kitabul Istizkar na Ibnu Abdul Barri a mujallal na shafin 329, zaka ga bayanin al-Imam al-Qurtubi Abul Abbasi sahibul Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana sharhin wannan hadisin, sai ya ce mazhabu ahli sunna, tafarkin ahli sunna ita ce anna hadha al-ibsar.
Yajuzu an yakuna idrakan khassan bin nabiy. Wannan ganin ya taƙaita ga Annabi Muhammad, ya taƙaita ga manzon Allah, khususiyya ce ta manzon Allah muhaqqaqan, kuma gaskiya ne. In kharaqat lahu fihi al'ada, saboda haka ya saba ma al'ada, ba abin da mutane bisa al'ada kai baka ganin baya, to sai Allah shi kuma ya ba mu annabi wannan ganin. Wa khuliqa lahu wara'ahu an yakuna al-idrakul aini, da idanunsa amma kuma yana ganin bayansa. To wannan ya ce kama yara bihi min gairi muqabala. Idan annabi kamar yadda ya faɗa ne da kansa, ya ce inni wallahi la ubsiru min wara'i kama ubsiru min bayni yadai, ta gabana in ganka kuma ta bayana ma in ganka, in ji manzon Allah. To kaga wannan shi ya nuna cewar kwakwalwarsa ma ba irin tamu bace, saboda kwakwalwarmu ba za ta ɗauki wannan ba, amma nashi Allah ya masa kwaskwarima saboda aikin da ya bashi.